Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa musulmi na faɗin duniya. Wato zan sha hankalin ‘yan uwana duka waɗanda suke da yare irin na Hausa. Akwai wata mata da ake ce ma, ina ga Balkisa Alan Bashi Tami take, kowace ta Alan Bashi Tami. Wannan mata, wallahi ku kiyaye shirinta. Saboda na ga mutane da dama waɗanda suke bibiyar ta, har na ga suke abubuwa irin nata. Wannan mata ba alheri take yaɗa ba, shirin take yaɗawa. Na ga har tana zagin babban malami Shehu Dan Fodiyo, tana zagin mutane a kan shi, tana ƙasƙanta zuri'a Fulani, tana ƙasƙanta wata zuri'a. To wannan ku sani ba mace bace ba wadda ya kamata ku biye mata. Wannan mata na farko dai 'yan Najeriya ce, na biyu kuma ba ƙasar Najeriya take zamne ba, tana can cikin Turawa zamne. Ba abin da take so kawai sai dai ta ka tarwatsa ta addinin Musulunci ko ta kawo tarwatsa a kan ƙabilolin da muke zamne tare da su. Na farko, inda nake ce muku wannan mata ba ma son yaren Hausa take yi ba, ko ba son Hausa take yi ba, tana son ta tarwatsa Hausa baki ɗaya. Tana wata magana sai ta ce wai mutum ai ba Bahaushe ne ba, ai Bafulatani ne wancan, ai wancan kaza ne. To ta sani da cewa kakin tayo yaƙi wannan, akwai jami'a, university wadda take ƙasar China, fiye da mutum dubaye suna jin Hausa, suna yaren Hausa. Ta zo ta ce ba Hausa ba ne ba. Akwai ta a ƙasar Birtaniya wadda take jami'a ce wadda ake koyar da Hausa a ƙasar Birtaniya. Akwai ta a ƙasar Alman wadda jami'a ta ana koyar da Hausa. Akwai ta a ƙasar Amerika wadda jami'a ce ana koyar da Hausa. Akwai ta a ƙasar Canada wadda jami'a ce ana koyar da Hausa. Akwai ta a ƙasar Iran wadda jami'a ce ana koyar da Hausa. Uwa uba a kai ta a ƙasar Saudiya, babbar jami'a ce inda ake koyar da Hausa. Kenan me yasa bata zo ta ce ma wa'annan mutane su ba Hausa ba ne ba? Sai waɗanda muke mu zamna tare da su, muna zaune tare da su, sai ta zaka tana ƙasƙanta wata ƙabila. To ƴan uwana waɗanda kuke biyarta, wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan mata ba ta son alheri ba, wannan mata ba mata ƙwarai ce ba. Na ga mutane da dama suna hakewa da su Hausawa ne, suna bibiyar ta. Wannan mata son na ta kai ta tarwatsa Hausa, son na ta kai ta tarwatsa mu tsakaninmu da 'yan uwanmu. Jiya na ga wasu yara, masha Allah, sun buɗe live inda suke abubuwa suna yi mata raddi. Na hau bisa ga wannan live sai ni ce musu, to abin da nake so gare ku ƙannena, ku bar game jam'i ga medu, ku ce duka Hausawa, a'a, ku ce ita dai da mai ire-ire irinsu. Mun sani tana da mutane waɗanda suke irin wannan abubuwa. Wallahi ku ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake yaɗa ƙabilanci, duk wanda yake yaɗa ƙabilanci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shi tare da mu, ba tare da mu shike ba. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai yaɗa ƙabilanci ba tare da mu yake ba, to bi ma'ana mutum bai da gafarar Allah. Wallahi ku guji irin wannan abubuwa da kuke yi, ba alheri ba ne ba. Yau ni da nake wannan magana, ka kire ni da duk wani suna kake so, in dai a cikin Afirka ne, na raida ni wannan mulki. Ni nan sun taɓa ce min ai kai uwarka bihillata nata, ai kai uwarka buzuwa ce, ai kai ubanka minana, duka na raida duka. A ni gare ni ba ni da ƙabila, ba ni da ƙabilar da nake karewa. Bazabarme nawa ne, buzu nawa ne, Bafulatani nawa ne, Bahaushe nawa ne, Bagurme nawa ne, Badume nawa ne, Babarbare nawa ne, Batube nawa ne, Balarabe nawa ne. Duk ƙabilolin da nake da su cikin Nijar, ba wanda ƙabilar da ba na so. Wallahi mutane ku kiyaye abubuwa na yaɗa ƙabilanci a cikin duniya. Wannan ƙabilanci ba alheri ba ne ba. Kuma wannan mata ta ji tsoron Allah. Tana zagin mayya-mayyan mutane irin su Shehu Dan Fodiyo, tana zagin mayya-mayyan mutane.
Da tana zakkuwa tana kaskanta su, wallahi ta ji tsoron Allah wannan mata. Sannan duk wanda suke son su bibiye ra'ayinta, wallahi ku ji tsoron Allah, wannan mata ba alheri bace ba. Yau mu lafiya lau muke zamne da 'yan uwanmu. Yau a cikin yaren Hausa ai babu mutunan da babu cikin yaren Hausa, babu mutunan da babu cikin yaren Hausa. Kenan wannan abu da take yi, wannan abu tana son ta kawo shubuha, tana son ta kawo rarrabuwar kawuna. Muna zamna tare da 'yan uwanmu lafiya lau. 'Yan uwa, ku yaɗa wannan bidiyo, yana da muhimmanci. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗaga tutan Nijar da ƙawayen Nijar duka baki ɗaya. Musulmi duk inda muke, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyumu. Shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani, Allah ya kare shi da shi da gouvernement kishi da duka 'yan Nijar baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Ƙungiyar banza, ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar da bata da albarka, ƙungiyar da ke ƙoƙarin raba musulmi da Allah da manzonsa. Ba su san kumya kun ba su da kumya, ba su tattare da kumya ko ɗai. Kumya ta yi yamma, su kuma su yi gabas, kumya ta yi yamma. Sun gayyaci AIS, ka AIS, iko Allah. Kuna zaman ku ake sarra ku. Ana ta bibiya AES. An san wannan ƙungiya ta AES ƙungiya ce ta gaskiya, ƙungiya ce ta kishi, ƙungiya ce mai ƙoƙarin raba ɗan Afirka da bautar Turawa. Allahu akbar. Ƙungiya ce wadda ke ƙoƙarin cin gishin kanta. Wasu gayyaci AES, ƙungiya taron ECOWAS. Calm down, calm down. Da Allah kowa ya zamana matsayinsa. Ku zaman ku can wata suna ECOWAS in ku muku bar mu AES in mu.